Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Tofa, masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu. Kamar yadda za ku ji cewa sojojin Nijar a yanzu haka sun siyo wato wasu manya-manyan makamai domin ci gaba da wato farfaɗo da wato tsaro a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da Burkina Faso da ƙasar Mali. Wanda babu shakka wayannan makamai haɗaka ce ta ƙungiyar AES, Nijar ɗin kuma da Burkina Faso da ƙasar Mali a wannan lokaci. Wanda kamar yadda za ku ji a cikin rahoton da wakilin DW yake tafe da shi, wannan ƙasashe, mai sauraro, idan baka manta ba, ka san cewa wannan ƙungiya da suka kafa a tsakaninsu sun kafa ta ne ba don komai ba sai illa wato wasu hare-hare da ake fama da shi a wato ƙasashen na wato yankin Sahel baki ɗaya. Wanda kuma babu shakka wannan haɗaka kawo har yanzu tana ci gaba da samun nasara a wato game da wato ta'addanci a ƙasashen nasu. Sai dai kuwa ƙungiyoyin fararen hula masu adawa da mulkin soja a ƙasashen na Nijar da Burkina Faso da ƙasar Mali na sukar waɗannan sojoji na ganin wato suna da gazawa game da wato mulkinsu. Musamman a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, sojojin wato CNSP suna fuskantar wato adawa daga wato magoya bayan hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum, inda suna ganin cewa mulkin soji ya maida ƙasar Nijar baya, kamar yadda wasu na ganin cewa babu shakka mulkin soji ya farfaɗo da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar zuwa wato matakai masu girma, har da wato ganin kimarta a ƙasashen Afirka, wanda kuma a da ba a ganin kimarta, musamman wato yadda aka maida ita koma baya na wato wasu abubuwa da ita kanta Nijar ɗin ba ta iya yi da kanta. Amma a yanzu haka akwai abubuwa da dama wanda a yanzu haka Nijar ɗin ke samarwa fiye da wato wasu ƙasashen ma da tun a da suke samar da wato wasu abubuwan ci gaban. Masu sauraro dai, kada ka manta, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumi su. Sannan kada ka manta ka mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. A ɓangaren wato gwamnatin CNSP ɗin ta Nijar, a kodayaushe wato tana ƙara samun wato ƙwarin gwiwa daga wato magoya bayanta a ƙasar ta Jamhuriyar ta Nijar. Musamman wato irin ƙwarin gwiwa da ake ƙara basu na bayyana da wato goyon baya da kuma wato ɗimbin godiya da irin ayyukan da gwamnatin CNSP ɗin ke samarwa a ƙasar ta Nijar ƙarƙashin shugaban majalisa, shugaban ceton ƙasa, wato Janar Abdulrahman Tchiani, wanda ko a 'yan kwanakin nan ya ziyarci wato aikace-aikace da gwamnatinsa ke yi a ƙasar ta Nijar na wato gininnuwa da kuma wato hanyoyin ruwa wanda ake ci gaba da samarwa, musamman a wannan lokaci a wato watan damuna, wanda wato gwamnatin CNSP ɗin kan iya bakin ƙoƙarinta na gyara wasu manya-manyan hanyoyin ruwa domin gujewa ambaliya na ruwa wato a ƙasar ta Jamhuriyar ta Nijar. Wannan babu shakka dai kawo har yanzu wato shekaru 2 da wato wannan juyin mulki a ƙasar ta Nijar. Amma babu shakka wato sojojin Nijar sun kawo ɗimbin ci gaba. Amma kuma magoya Bazoum na ganin cewa babu abin da wato sojojin Nijar suka kawo sai illa wato koma baya. Amma mai sauraro, a wannan lokaci dai batun wato tsaro a ƙasar ta Nijar na ci gaba da samun nasara, Musamman wato irin ɗimbin ayyukan da sojojin ƙasar ke yi da kuma wato sababbin makamai da sojojin ke siya masu, wanda hakan ne ke ƙara ƙarfafa masu gwiwar domin yaƙi da wato 'yan ta'adda a ƙasar. Da ma sauraro, daidai nan makama ƙarshen wannan labarai, amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ke mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.